Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tsinin harshe ya fi na mashi, kashi na farko na Sadiq Abubakar. Na tabbatar da ke Jummai ta yi wa shaƙar da ta yi mini, da yanzu ba wannan maganar muke ba. Wataƙila da kina can gari mai arhar gyaɗa. Zainab, har kullum ina raba ki da irin waɗannan zantukan marasa kan gado. Za ki ɗaure kanki da kanki fa. Zargin maita da kike gani wuya ne da shi, ki iya bakinki. Ni kin gama kin kore ni, bari na koma gidana. Dama cewa na yi bari na zo mu yi hira. Ai ko ba son ai ke ba kya son a faɗi gaskiya, ba kya son a faɗi gaskiya kuke ba, amma waye bai san halin Jummai ba? Ta nima da tsohon cikinta, haka ma matsiyaciyar matan nan ta riƙa wahalar da ita. Da ƙyar ta samu ta rabu da cikin lafiya. Sai an jima kin ji, Hafsat ta faɗa tare da miƙewa ta fice abinta. Allah ya Allah raka taki gona, ki fi ruwa gudu ma. Ke ni fa ke ma ɗin nan don dai mun haɗa jini da ke ne, da sai na ce ko 'yar uwarta ce ko 'yar uwa ɗaya ce. Zainab kenan da Hafsat. Zainab kenan. Hafsat 'yar wannan 'yan wan babanta ce. Tana zargin wata maƙwabciyarsu da maita, kuma ta yaɗa zargin har cikin matan unguwa, ta sa sun fara yarda cewa Jummai mayya ce. Unguwar dai ta kasance ta yaran mata ce, wato mafiya yawan mazauna unguwar ba manya ba ne, amare ne da waɗanda ba su haura shekara 5 da aure ba. Ita dai wannan baiwar Allah da ake wa sharrin cewa mayya ce har ta lashi wasu a unguwar, ta kasance irin mutanen nan ne marasa son magana, sannan ba ta da son shiga jama'a. Shiru-shiru ce, babu ruwanta jama'a da jama'a. Wannan dalilin da wata siffa tata, wato tana da idanu ƙwala-ƙwala ga su jajir tamkar gauta da ya shekara a rana, su ne suka sa mutanen unguwar tasu ke yi mata wannan ƙazafi. Sun jima suna mata wannan zargi, tun bata sani ba har ta sani, tun bata kulawa har ta fara jin haushin abin, yanzu har ta kai ta kawo waɗanda ba 'yan unguwa ba ma sun sani. Wata rana a gidan wani suna aka yi ana a nan unguwar tasu. Mata sun taru an cika gidan fal, ana ta shagali, masu kai da kawowa raba abinci na yi, masu zaman gulma na yi. Babu irin nau'in gungun na mata da babu a gidan. Zainab da 'yar uwarta Hafsat da wasu ƙawayensu na zaune suna cin abinci, sai ga Jummai ta leƙo ta ja ta yi wa mai jego murna haɗi da yi mata barka. Ɗago kai Zainab za ta yi ta hangi Jummai na shigowa. Daidai lokacin ta zuba lomar shinkafa a bakinta. Ai ko kamar an saka injin markaɗe, an saka injin guga iska an furo shinkafar fes ta feshe abokan cin abincin. Ta kama wani irin tari na munafurci tana dafa ƙirji. Kai Zainab, menene haka kuma? Kamar ƙaramar yarinya ana cin abinci ki wannan ɗanyen aiki. Hafsat ce ta faɗa wannan maganar, yayin da Zainab ta riƙa ƙaƙarin amai na ƙarya ta ce, ku yi min uzuri don Allah, ba yin kaina ba ne, masu ciki biyu ne suka iso, kuma kuma ku yi ta kanku. Ba mu gane masu ciki biyu ba, wace ce mayya kuma da ta shigo har ta kama ki haka? Da wutsiyar ido Zainab ta nuna Jummai, wacce ta sha alwashin yau dai sai ta tanka wa Zainab ɗin dangane da jakar tsarabar da take ƙoƙarin rataya mata. Kaji su bita suna tsatstsaga. Gaba ɗaya mutanen da ke wajen suka juyo da kallon mamaki ga Jummai. Ƙarasawa ta yi tana cewa, yau sai kin nuna mini maitar da kike zargina, ko kuma ki fito da wanda na taɓa ci. Na gaji da wannan rainin wayon naki. Ni ba shiga sabgarki nake ba, ke ba kya ba ke ba ke ba shashasha ma, waɗanda suka fi ki nutsuwa ma ban shiga sabgar su ba. Ba shiga harkar su nake ba. Don haka wallahi yau ɗin kin yi na farko, kin yi na ƙarshe. Ba sharrin maita ba, kowane irin sharri ne Kin daina yin sa. Za a koya maki yadda rayuwar duniya take. A fusace Zainab ta miƙe tsaye tare da hayayyaƙowa Jummai tamkar za ta haɗiye ta, tana faɗin, "Ke dalla gafara can, mayyar banza mayyar wofi, yo waye bai san wannan mugun halin naki ba? Ke kenan har kina da bakin magana? Lallai rashin kunyar taki ta gawurta. To bari ki ji, da dai kin wahalar da ni, amma yanzu baki isa ba kurwata ta ci gare ta. Kada ki ƙara kirana da mayya." A zafafe Zainab ta dangwalewa Jummai hancin tare da cewa, "An kira ki mayya, me zaki yi? Ƙarya ake yi ne?" Kafin ka ce me ma Jummai ta mayar mata da martanin dangwalen hancin. Nan fa kokuwa ta kaure tsakaninsu, duk da cewa sauran mutane da ke wajen sun yi ta ba su baki akan su bari, amma sun ƙi. Nan da nan gidan ya hautsine, hayaniya kawai ke tashi, wani baya gane abin da wani yake cewa. Jummai ta riƙe Zainab gam, sai jibgarta take kamar Allah ya aiko ta. Da ƙyar mutane suka raba su. Haki kawai Zainab take, ta gaza magana, ta daku sosai. Gidan suna ya hargitse, kafin ƙiftawar ido masu ƙaramar zuciya har sun fara halin nasu. Cigiyar wayoyi aka fara, daga wannan ta ce, "Ina wayata?" Sai ka ji wata mata ta yi makamancin wannan tambayar. Mai jego ta fito da ba da haƙuri kafin ta koma an ɗauke jakar da take tara kuɗin gudunmawar da abokan arziki ke kawo mata. Mutum biyar aka sace wa waya a ɗan ɗakin da bai wuce mintuna 5 ɗin ba. Nan fa kiɗa ya sauya, waɗanda aka yi wa sata suka yi tsalle suka dire suka ce Allah ya kashe su ya rufe, ba za su ɗauki ƙaddara ba. Zainab ce ta haddasa fitinar da aka yi musu satar, don haka sai an fito musu da wayoyinsu. Komawar da mai jego za ta yi ɗaki ta ɗauko wayarta domin a kira wayoyin da ba a gani ba, jaka ta ce, "Ɗauke ni inda kika ajiye ni." A tsakar gida kuma mata ne suka yi ram da Zainab, wasu na cewa da haɗin bakinta aka yi musu satar, ita ta zo da ɓarayin, don haka lallai ta fito musu da wayoyinsu. "Ke wallahi baki isa ba ki raina mana hankali, kin ji? Idan kina son hukuma ta raba mu, to kada ku fito mana da wayoyinmu." Wata ke nan cikin waɗanda aka sha basilla kafin ta ce, "Ke ka ce kwabo." Zufa ta karyo wa Zainab, ta rasa wa za ta saurara bare har ta iya cewa wani abu. Daga wannan ta rufe bakinta sai wata ta ɗora. Haka dai aka ta yi mata gayyar haƙuri. Tsundum tsundum da ya ja ruwa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, Hafsat ta faɗa daidai lokacin da mai jego ta fito daga ɗakin tana sallallami. "Me ya faru ne, Fatima?" Wata cikin matan ta tambaye ta a kiɗime, yayin da sauran jama'a suka watso hajar musayarsu kan Fatima, wato mai jego. Ku taku satar mai sauƙi ce, ni gaba ɗaya an ɗauke mini jakar wayata da kuɗina Abban Ilham 500,000 a ciki da ya bani na ajiye masa, ranar Litinin zai karɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mafiya yawan matan suka furta cikin sigar razana haɗe da zaro ido. Wata ta ɗora da cewa, "A garƙame gidan nan kawai, babu wacce za ta fita sai an caje ta tsaf har da ɗan kamfai." "Eh, haka za a yi, haka za a yi," suka faɗa a tare. Sai dai kash, kafin tunanin hakan ya zo, tuni wasu matan biyu da ba mai iya tantance su suka yi layar zana daga gidan. Wata cikin matan ta ce, "Babu wani caje da za mu tsaya yi mu ɓata wa kanmu lokaci. Ga wacce ta zo da ɓarayin nan." Ta nuna Zainab haɗi da wani irin mugun kallo tamkar ta kashe ta. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ni cajin ofis kawai zan je na ɗauko mata ɗan sanda, wallahi sai an biya ni wayata. Ko wata guda bata yi ba Abban Islam ya siyo mini, kuma ya gargaɗe ni akan ko Gilashin ne ya fashe sai raina ya ɓaci, bare kuma na ce masa an sace. Sam ba za ta taɓa saɓuwa ba bindiga a ruwa. Tana faɗa ta fice, ta nufi wani ɗan ƙaramin caji ofis da ke kusa da gidan sunan. Ta shiga kai tsaye ta nufi kan kanta ta yi ƙorafi cewa ta kawo ƙarar zargin wata mata ta yi sanadin sace mata waya, ba ita kaɗai ba har da wasu. Nan take aka haɗa ta da 'yan sanda biyu, mace da namiji. Suna zuwa sauran matan suka ce, "Kin yi daidai wallahi, gara da kika kawo hukuma, domin an caje a caje kowa ba a ga ko da waya ɗaya ba. Su hukuma sun san yadda za su ɓullo wa lamarin." "Ya isa haka, ya isa," jami'ar 'yan sanda ta faɗa tare da duban wacce ta kai ƙarar ta ce, "Wace ce ake zargi da tayar da hatsaniyar?" Ta nuna Zainab tare da cewa, "Ga ta nan, ranki ya daɗe." Zainab tuni ido ya raina fata, ta yi tsuru-tsuru da ita, yau fa ake yin ta, lallai baki shi ke yanka wuya, allura ta tono garma. Baiwar Allah, ɗauki mayafinki mu je." 'Yar sandan ta faɗa. Sai yanzu ne zai ta buɗe bakinta ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ni wallahi babu ruwana da wannan, muke rigima ne." Zainab ta faɗa tare da nuna Jummai. 'Yar sandan ta ce, "Idan mun je can za ki yi bayanin komai." Nan dai aka tasa ƙeyar ta Zainab zuwa ofishin 'yan sanda. Sauran waɗanda aka yi wa satar da mai jego ma suka rankataya gaba ɗaya domin neman haƙƙinsu. Suna isa aka rubuta jawabi duk yadda aka yi, da yake ƙaramin ofishin 'yan sanda ne, mai muƙamin DCO ne ke shugabantar wajen, shi ne kuma ya karɓi ƙorafin. Bayan ya ji ta bakin masu ƙorafin sai ya dubi Zainab ya ce, "Garin ya haka ta faru? Ina kayan da ake zargin ki da su?" "Yallaɓai, ni wallahi ban san komai ba game da wayoyinsu, hasali ma ni a gefe guda nake. Cacar baki suka yi da wata kawai shi ne suka fara cigiyar wayoyi. Dama ba su ce ke ce kika ɗauka da hannunki ba, amma suna zargin kin haɗa baki da wasu, yayin da kika tada hatsaniyar ke da waccan matar, su kuma suka yi haurin da wayoyi, suka sace wayoyin." Mai jego ta ce, "Ranka ya daɗe, ba fa wayoyi kawai aka sace ba, har da jakata akwai kuɗin mai gidana 500,000 a cikin wayata, duka an yi gaba da su." Yallaɓai ya jinjina kai alamar al'amarin babba ne. Nisawa ya yi sannan ya ce, "Za mu tsare wacce ake zargi, mu faɗaɗa bincike domin yi wa kowa adalci. Kafin nan kowacce ta zo da mai gidanta, ke ma wacce ake zargi za ki kira mai gidanki ko mahaifinki ko yayanki." Bayan magariba a ɗan ɗagin da ke tsakanin magariba da isha'i dukkan mazajen waɗannan mata suka dawo daga wajen nema. Ita kuwa Zainab dama tuni mahaifiyarta tana ofishin 'yan sanda bayan da 'yar uwarta Hafsat ta sanar da labarin. To sai dai duk da zuwan mahaifiyar tata ba a sake ta ba sakamakon masu ƙorafin suna gidan. Don haka ita ma sai DCO ya ce ta koma sai lokacin da sauran masu ƙorafin suka dawo za a ci gaba da sauraron ƙara. To, mutum biyu daga cikin mazajen matan ƙin zuwa ofishin 'yan sanda suka yi, guda ya ce ba zai je ko'ina ba kuma ba sake saya wa matar waya ba. Dama wannan ne karo na farko da ta saba yin wasarairai da wayar ana sacewa, don haka ta saya da kuɗinta. Gudan kuwa cewa ya yi shi kenan ya yafe wa duk ma wacce ta ɗauka, in dai waya ce zai saya wa matar wata. Mijin mai jego da aka fi targaɗawa da sauran mazan da ba su haƙura ba suka halarci ofishin 'yan sanda. Bayan an sake bayanin yadda abin ya kasance, Zainab ba ta musu ba. A nan mahaifiyarta ta rufe ta da faɗa, babban yayanta ma sai faɗan yake mata. Yallaɓai ya ce a iya abin da bincike ya nuna, ba a samu fara cigiyar wayoyin ba sai da Zainab ta tayar da hatsaniya tsakaninta da wacce take wa zargin maita. Don haka a nan dole a ɗauki alhakin biyan mutane dukiyoyinsu idan ba su yafe ba.
Zargin maita, mahaifiyar Zainab ta faɗa cikin sigar mamaki haɗi da zaro ido. Kafin ta ci gaba da magana, mijin Zainab ɗin ya karɓe zancen da cewa, "Wallahi Umma, na yi fama da ita akan ta iya bakinta, amma abin duk da baka da hujja a kansa to wuyar sha'ani ne da shi, amma bata ji." A fusace Umma ta dubi Zainab da wata harara mai cike da tuhuma ta ce, "Uban wa ke wa sharrin maita? Allah wadaranki Zainab." DCO ya katse ta da cewa, "Ya isa Baba, ki daina furta mata irin waɗannan kalamai, tabbas za su yi tasiri a jikinta. Addu'a za ku ci gaba da yi mata. Yaran zamani sai haƙuri, idan muka ce za mu biye ta halinsu sai su sa mu yi musu abin da ko ƙuda ma ba zai raɓe su ba. Allah ya shirya mana su kawai." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ya sake juyawa ga masu ƙorafi ya ce, To kun ga abin da ya kasance. Mutum ɗaya ne ya ce shi ya yafe, Allah ya kiyaye gaba. Sauran mutum biyu kuma mijin mai jego, babban yayan Zainab, ya ce zai biya ₦500,000 ɗin da ke cikin jakar mai jego da wayar ta iPhone 14. Haka mijin nata shi ma ba yadda ya iya ya ɗauki gabarar biyan kuɗin wayoyin biyu. Daga ƙarshe DCO ya yi wa Zainab cikakken gargaɗi da jan kunne akan matuƙar aka sake kawo ƙararta da irin waɗannan ƙorafin nata, to sai ya tura ta kotu, kuma daga can gidan gyaran hali za ta tasa ƙeyarta. Kwana ɗaya tak da faruwar wannan abu, Jummai ta yanko wa Zainab sammaci a kotu, ta yi ƙararta ne akan tana laƙa mata sharrin maita. Bayan da mijinta ya dawo ya samu labarin haka, nan take ya yi mata saki ɗaya, sannan ya ce shi babu ruwansa, ba zai iya da ita ba, ya yi bakin ƙoƙarinsa ya gaji. Masifu 10 da 20 sun kewaye Zainab, ita kanta ta yi nadamar furta wa Jummai kalaman maita, idonta ya raina fata, cikin 'yan kwanakin ƙalilan ta rame ta yi baƙi, ta rasa farin ciki da walwala. Ita kanta yanzu haushin kanta take ji, ga aurenta ya mutu, ga sammacin kotu wanda ba ta da kalma ɗaya da za ta iya kare kanta da ita. Na shiga uku, wai menene ya sake samu na haka? Allah na tuba, ka yafe mini kuskure na, ta furta cikin sanyayyen murya. Wasu hawayen nadama na tsere bisa hukunci. Hafsat da ke kusa da ita ta ce, "Alhamdulillah, tunda har kin gano kin yi kuskure kina roƙon Ubangiji ya yafe miki, haka ake so dama. Lokacin da idanunka ya rufe babu irin haikato miki da wannan yanayi da kike jefa kanki a ciki ban yi ba, amma sai kika biye wa ruɗin shaiɗan da son zuciyarki, kika saka auduga kika toshe kunnenki. To don haka yanzu shawarar da zan baki, idan an je kotu gobe ki amsa laifinki da wuri, ki ce sharrin shaiɗan ne, kina neman afuwar kotu." To shikenan, na gode sosai, kuma don Allah ke ma ki yafe min duk rashin kunyar da na yi miki. Wallahi ba a hayyacina na yi ba. Ki daina kuka, ba komai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Anty Hafsat, yanzu Auwal haka zai yi mini don ya ga ina son sa? Ta furta tana sake fashewa da kuka. Rungume ta Zainab ɗin ta yi tana cewa, "Gaskiya Auwal ya yi haƙuri da ke. Ba kowane namiji ba ne zai iya haƙuri da irin halinki. Kina yawan jawo fitintunu, ba wannan ne karon farko ba. Don haka ki yi haƙuri har ya huce, ransa ne ya ɓaci, amma shi ma yana son ki sosai. Rashin nutsuwarki ce dai ta ja miki, ki bari ya sauko tukunna ni zan yi masa magana." Washegari aka shiga kotu bayan magatakarda ya karanto ƙarar da Jummai ta shigar bisa sharrin da Zainab take mata na maita, sai mai shari'a ya buƙaci mai ƙara da wacce ake ƙara da su fito su tsayar a ɗan ƙawayen da ake tsayawa yayin da ake kai ko ba da hujja. Mai shari'a ya dubi Zainab ya ce, "Malama Zainabu, Malama Jummai na ƙarar ki bisa zargin kina yi mata sharrin maita. Shin ko za ki iya yi wa kotu bayanin abin da kike da'awa tare da kawo gamsassun hujjoji?" Cikin rawar murya Zainab ta ce, "Allah ya gafarta malam, wallahi sharrin shaiɗan ne, ni ba ma sosai muke mu'amala da ita ba. Irin roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi mini afuwa, ba zan sake kwatanta irin wannan magana ga kowa ba." Mai shari'a ya ɗan yi shiru yana nazarin ƙorafin da zantukan da Zainab ta yi, wato neman fitina ne kawai irin na wasu matan. Ƙere ne da zafi da ƙazafi kawai. Ya ɗan gyara zama.
Tabaransa ya duba Zainab ya ce, suka gyara zaman matan. Sukari irin na harshe yana shiga da zurfi kuma yana da tasiri.